Mun yi bayanin al'amarin da ya faru tsakanin Ali bin Abi Talib, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, da jama'ar da suke goyon bayan shi, tsakaninsu da jama'ar Mu'awiya bin Abi Sufyana. An yi yaƙi, an kammala yaƙin, banci an zubar da jini na musulmi mai yawa. Gefen Mu'awiya sun ɗaga ƙur'ani, sun ce suna so a yi hukunci da ƙur'ani. Ali kuma ya gamsu da haka. Don haka Ali ya ba da Abu Musa al-Ash'ari, Mu'awiya ya ba da Amr ibn al-As. Waɗannan biyu su ne hakamai ne masu hukunci guda biyu. Za su zauna su yi hukunci game da al'amarin al'umma, menene makoma al'ummar musulmi. An fahimci wannan? Duk abin da suka zauna suka yi tsakaninsu suka fitar da result, an ba su mandate na su fitar da matakin da ya kamata al'umma ta ɗauka domin a samu zaman lafiya, al'ummar musulmi ta zama ɗaya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya. In ta kama ma a ce an cire Ali daga shugabanci, ya zan ba shi ne khalifa ba, Mu'awiya an ɗebe shi daga gwamnoship nashi na ƙasar Sham. In ta kama a yi haka, ba matsala a yi, muradi dai yadda za a samu zaman lafiya. To an samu littattafai sun zo da ƙarerai na yadda aka yi zaman, wadda ƙarya ce mai zubar da ƙima da mutuncin sahabbai, cewa wai an zauna tsakanin Amru ɗan As da Abu Musa al-Ash'ari, an yi sulhu cewa shi Amru ɗan As, shi da yake wakilin Mu'awiya, ya fito gaban mutane ya ɗaga hannun ya ce ya cire Mu'awiya daga mulki, daga gwamnatin Sham, ya cire shi daga gwamnatin nashi. Mu'awiya ya koma ordinary civilian kawai, ba shugaba ba ne, ba kowa ba ne. Shi ma Abu Musa al-Ash'ari ya aikata haka ga Ali bin Abi Talib, ya cire Ali, ya ce ya cire Ali daga shugabanci, sai a samu wani shugaba, consensus leader, an gane, wanda aka haɗu da shi, sai a sa shi, sai ya maye musu gaba ɗaya, sai a zauna lafiya. Wai da aka tara mutane aka zo wajen zartar da abin da aka hukunta, sai Amr ɗan As ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari, kai ne babba, bayyuwa ga iri na in fara magana ga ka, kabbir kabbir, idan ana al'amari babba shi ke farawa, sannan ƙarami ya biyo baya. Don haka ka fara tuɓe Ali, sannan ni kuma sai in tuɓe Mu'awiya. Wasu Abu Musa al-Ash'ari ya taka membari, ya cire zoben shi haka ga hannu, ya ce jama'a kuna gani yanda na cire wannan zoben, haka na cire Ali daga halifanci, ba Ali ba halifanci. Ya dawo gefe. Shi kuma Amru ɗan As da hau sai ɗauko zobe ne sai sta ya ce ni kuma yadda nissa zoben nan na samu Mu'awiya ga halifanci. Ba yaudara ba kenan? Alƙawalin da suka yi daban, abin da ya aikata daban. Wannan ba sahabin annabi ba, ko iri na yau na yi haka, ai na abin kunya sai in bar gari, na yi abin barin gari. Idan kai magana sai a ce ai yana cikin littattafan malaman sunna, Ibnu Asakir ya zo da shi a cikin Tarihu Dimashq, sa'an nan Ibnu Jarir at-Tabari ya zo da shi a cikin Tarikh, Ibnu Sa'ad ya zo da shi a cikin at-Tabaqat, wani wani ya zo. To har wa yau irin wannan shine illar waɗanda ba su yi karatu ba, su riƙa kutse cikin karatu wanda ya wuce su. Kana lecturer sai ka ɗauko calculus sai ka rubuta mai ga allo calculus, yanzu za a fara differentiation, first principle, yanzu a fara of differentiation. An yi akwai aiki hankali ciki? In an gama first principle kila sai a ɗauko monomial formula, a ɗauki product of explicit function, function of a function, quotient of explicit function, trigonometric function, minute.
Kaga an san dai babu hankali a nan. Wanda za ka koya ma ABCD kana mataɓi kana waƙa, shine za ka ɗauka calculus ka fara mishi, ya an gama a shiga integration. Anya akwai aiki hankali a nan? Ko ka shiga aji yan nursery school yanzu ka ce za ka fara koya musu fiɗa, anatomy za a fara yi musu, lower limb za a fara ko upper limb. An fahimta? Sai a fara daga maxilla aka cewa ko? Sai a fara ana fitan musu muscles na jiki, pectoralis minor, pectoralis major, teres minor, teres major, latissimus dorsi, ana fitar da su trapezius, anconeus muscles, menene. An yi abin hankali a nan? Kun ga babu hankali a ciki, ko ba haka yake ba? So haka ne waɗannan yaran, waɗancan malaman da suka yi waɗancan manyan littattafan na tarihi sun yi su ne ba don ƙaramin yaro ba, don malami mai ilimi wanda yake na da ilimin hadisi yana iya tace abin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Sun zo maka da isnadi, labaran duniya ne waɗanda sun game ko'ina, suka je suka tattaro abin da ya tabbatu da wanda bai tabbatu ba suka rubuce. To amma kowanne cikin labarun sun rubuta mai isnadi, wanda idan ka bi isnadin zai baka labarin maganar ganin shin wannan maganar ta tabbatu ko bata tabbatu ba. Malamin hadisi da ya kalli isnadi, da ya kalli hadisin, zai ji kamshin wannan da'ifi ne, saboda ga isnadi ne ya nuna wannan kaza ne, wannan kaza ne. Don haka da ya zo cikin littafin zai iya rarrabewa ya fitar da abin da ya tabbatu da wanda bai tabbatu ba. Don haka su da suka yi sun ce labarin gaskiya da kuma ƙarerayin da mutane suka ƙirƙiro ma addini suka sa su ne yanzu muka game muka rubuce maka. Don haka da ka ji ɓatacce na faɗin ai an yi kaza, sai ka ce mai isnadin wannan maganar bai inganta ba, ai ka ji cikin isnadin akwai kaza, akwai wani, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. An fahimta? To waɗanda suka ba da labarin an yi irin wannan tsayuwar, har Amr ɗan As ya irin wannan yaudarar, sahabin Annabi Amr bin al-As ya irin wannan yaudarar, irin su Lutu bin Abi Yahaya ne, wanda gawurtaccen makaryaci ne, an san shi wajen harkar kirkire-kirkiren ƙarya, irin su Kalbi waɗanda an san ba a kowai wayan maganarsu. An fahimta? Wanda idan aka ɗauko maganganun ɗaya bayan ɗaya ka riƙa jin maganganu ne na banza, jita-jita ce, zantutukan ƙarya ne waɗanda suka ratsa duniya. To malaman suna sai suka yi haka, suka rubuce su. Kowane rubutu ba sai an ce ma da ifi na ko sahihi ba ne, ya baka isnadi, ɗaukar ya kai gabanin ka ɗauki littafin ka karanta, wani irin general kake na malamin hadisi gabanin ka ɗauka ka karanta. Kana kofur ko ɗan nursery school za ka buɗe littafin nan ka karanta shi, yaushe za ka iya gane abin da ke ciki? Kaga sai su buɗe littafin su duba sai su afka wa ɓanna ko? Shi mai littafin ga abin da ya tafi a kai, kai ga abin da ka tafi a kai. Yanzu in Ibnu Jarir at-Tabari ya yadda da Amr dan As ya yi haka, yana buɗe baki ya ce ma Amr dan As radiyallahu anhu, yana ɗaukar shi mutumin kirki, kama kuma radiyallahu anhu yake ce mai, kuma a matsayin mutumin kirki yake kallo ne, dan ya san me? Dan ya san ƙarya ce ake yi ma Amr dan As bai aikata haka ba, wannan ƙarya ce. Su dai masu hukuncin an kai su gefe an aji, an ba su lokaci su je su zauna su yi hukunci, abinda duk suka fito da shi na hukunci da shi za a yi aiki. An gane cewa an fito Amr ɗan As ya yaudara, har suna cewa wai shi Abu Musa al-Ash'ari dolo ne, wawa ne, sauna ne, ya yadda an ka yaudare shi, an ka cuce shi saboda saunanci da dolanci da wawanci. Sahabi Annabi zaka ce ma dolo? Sannan sahabin nan fa Ali ya bashi gwamna, kuma gwamna na federal capital. To ai ba shi iya dolon ba kenan.
In na ɗauka mutum ba gwamnatin demokuraɗiyya ba wadda ake zaɓe ba, na ce na aminta da shi ya zama gwamnan ku, kun ka same shi dolo, to wa dolon kenan? Ku kalla, don haka wannan ƙarya ce. An gane? To sanya waɗannan masu hukuncin guda biyu su ce su zauna su yi hukunci, sai marasa son zaman lafiya suka goma gefe suka ware, suka ce wallahi ba mu aminta ba, Ali ya kafurta saboda ya ɗauki hukunci ya bayar ga hannun mutane. Mu abin da kawai muke so a ɗauki takobi a ci gaba da faɗa. Ƙur'ani cewa ya yi jihadi, don haka a yi hukunci da Alƙur'ani, kada a sa wani ya hukunci game da al'amarin jama'a. Don haka Ali ya zama kafuri. Menen suka ware a bayan garin Kufa, a bayan suka wani gari da ake kira abin nan Harur, suka zauna a can, wanda daga nan ne ake musu suna da Haruriya. Ba su da aiki sai karatun Ƙur'ani dare da rana, ba su da aiki sai azumma da salloli, ta yadda in kaga ibadarsu za ka rena taka. Don haka da yawa daga cikin mutane yawan ibadodi na waɗannan mutanen ya ɗauki hankalinsu, har suka zaci cewa suna bisa akan aiki fahimta ta alkhairi, aka yi ta shiga cikinsu har sai da yawansu ya kai mutum 6,000 zuwa 10,000. Suna nan suna ta ƙara yawa, suna nan suna ta ƙara yawa. Wata rana sai Abdullahi ɗan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya nemi Ali ya bashi wata dama, kamar yadda Imamun Nasa'i ya zo da wannan asarin, wannan hadisin a littafin Khasa'is, hadisi na 185, da kuma Sunan Al-Kubra. Yana da Al-Mujtaba, yana da Al-Kubra ko? Abdullahi ɗan Abbas ya ce, lamma kharajat al-Haruriyya i'tazalu fi diyarihim, lokacin da Khawarij Haruriya sun ka fita daga cikin jama'a Ali, suka ce ba su yarda da Ali ba, sun tsabbace kansu, sun ware kansu ne a cikin gidajensu. Wa kanu sittata alafin, kuma su 6,000 ne. Ya ce faƙultu li Aliyin ya amiral mu'minin, sai na ce ma Ali radiyallahu an, ya amiral mu'minin, abrid bis salati la'alli ukallimu ha'ula alqawm. Yace ka gaggauta sallah, la'alla zan je in samu waɗancan mutanen in tattauna da su. Qala, sai Ali ya ce inni akhafuhum alayka, lalle ni ina jin tsoron sharrin su akan ka. Abdullahi da Abbas ya ce qultu kalla, ya ce a'a, ya ce wallahi ba za su iya cutar da ni ba. Ali ya bashi wannan damat. Qala, ya ce falabistu, sai na sa tufafina, wa tarajjaltu wa dakhaltu, na shace kaina, sa'an nan na fita na shiga gare su fi nisfin nahara, a tsakiyar yini, wahum qa'iluna, alhalin suna baccin rana. Fa sallamtu alaihim, ne musu sallama. Sun koma unguwa daban, Harur, sun ware kansu. Yace na shigo garin ne musu sallama. Faƙalu marhaban bika ya ibn Abbasin, suka ce marhaban da kai ya kai da Abbas. Fama ja bika, me zo da kai? Ka shigo cikin mu ne ko kaka? In sun samu irin Abdullahi da Abbas, kaga sun samu abin talla, za su shiga duniya su ce ai duk da Abbas tare da mu yake. Don haka za su samu dubun jama'a su shiga cikinsu. Ya ce ƙultu lahum, ƙalu, suka ce fa ma ja abika, me ya zo da kai? Ya ce ƙultu lahum ataitukum min inda ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sun tambaye shi me ya zo da shi, ya zo ya shiga cikinsu, ya gano gaskiya ya shiga cikinsu, koko yana nan tare da Ali? Sai ce ai na zo muku ne daga wajen sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam, almuhajirin wal ansar, waɗannan sahabban almuhajirin da kuma al'ansar, waɗanda duk sunansu na nan cikin ƙur'ani, kuma annabi ya haɗa sai da dama a kansu ko? Ya ce to daga wurinsu na zo muku. Wa min indi ammin nabi sallallahu alaihi wasallam, haka ma daga wurin ammin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa saharihi, da kuma surukin shi.
Wane ne ke da wannan matsayi? Shine Ali bin Abi Talib. Yace wa alaihim nazala alqur'anu, kuma akan su ne waɗannan sahabban alqur'ani ya sauka. Aya za ta sauka saboda kaza, saboda sahabi ya aikata kaza, sai Allah ya saukar da aya kaza, ko sahabi ya yi tambaya kaza, Allah ya saukar da aya kaza. To alaihim nazala alqur'anu, akan su ne alqur'ani ya sauka. Wahum a'lamu bi ta'wilihi minkum, kuma sun fi ku sanin tawilin qur'anin nan. Walaysa fikum minhum ahad, gashi kuma ya an duba cikin ku babu sahabi ko ɗaya, duka yara ne ƙanana. Kuka tara kanku kuka ce kun fi sahabban sanin qur'ani, kun fi su sanin musulunci, kun fi su imani, kun fi su iya bin tafarki annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wasu ke yi yanzu. Sun fi su Imamu Bukhari, sun fi su Imamu Muslim, sun fi su Abu Dawuda, sun fi su Ibnu Majah, sun fi manyan malaman musulunci, ga sunan daban-daban su. Wannan na yiwa kawai ka waye gari nan cikin garin Sokoto kana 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 harare, kana leƙon matan makwabta, sannan ka zo ka ce ka yi Imamu Bukhari. Ka waye gari an baka naira 50,000 na mutane ka cinye, sannan ka ce ka fi Imamu Malik. Wannan zai yiwu? A amshi wayar shi adiba, kana cimma waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe, kana cimma 'yan tasatasai wanda tura ma 'yan yara 'yan mata, amma kuma ya fi su Abubakar a Siddiƙul Akabar, wai ya fi su Umar Alfaruk. Kun ga bayyuwa. To yara na ƙanana sun taso sun ce sun fi waɗancan. Ya ce to la'uballigakum ma ya ƙuluna, zan ba ku labarin abin da sahabbai ke ambatawa game da ku, wa tukhbiruna bima taquluna, ku kuma ku faɗa mini me kuke faɗi. Wasu daga cikin jama'a khawarij suka taso suka fara ɗunguzar Abdullahi da Abbas. Abdullahi da Abbas ya ce akhbiruni ma za na qimtum ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ibn ammihi, wai menene kuke anifin faɗa kuke musu kuke ƙyace ga sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Ali ɗan Abi Talib ɗan ɗan amin manzon Allah, wai menene kuka ƙyace musu kuke jin takaicin su akai? Alu sai suka ce salasu, mu muna da abu uku waɗanda hujja ne sahabbai ba su riƙe waɗannan abubuwan ba, don haka sahabbai sun zama kafirai. Abdullahi ɗan Abbas ya ce ma hunna, menene waɗannan abubuwan guda uku? Ƙalu suka ce amma ihdahunna, na farkonsu fa innahu hakamar rijala fi amrillahi ta'ala, suka ce ya sa mazaije su yi hukunci ga al'amarin da Allah ke hukunci. Wallahu ta'ala ya ƙuli, shi ku Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inil hukumu illa lillah. Da haka suna ganin wai a ɗauko Abu Musa al-Ash'ari da Amr ɗan As a sa su su zauna su yi shawara su yi hukunci game da al'amarin musulmi su fito da maslaha, ya saba ma littafin Allah. Shi littafin Allah cewa ya yi jihadi, shi kuma Ali ba jihadi ya yi ba, cewa ya zauna a yi sulhu. Ko ba su san cewa littafin Allah ya ce a yi sulhu ba ko? Saboda ƙaramin saninsu. Suka ce ma sha'anun rijali wal hukumi, mi gama mazaizai da yin hukunci, me ya gama mazaizai da yin hukunci? Ya ce faƙultu hazihi wahida, sai na ce wannan shine dalilin ku na farko. Ƙalu suka ce fa amma thaniya, dalili na biyu da ya samu ka ce sahabbai sun kafurta, fa innahu qatala, Ali ya yaƙi, ya yaƙi sojojin Muawiya, walam yusab, amma kuma bai kama sabahun kamammi yaƙin su ya maishe su bayi ba, walam ya ganim, sa'an nan bai ganimanci dukiyarsu ba, da ya kama su ya yaƙe su bai kama bayi cikinsu ba.
Ko bai yaƙe su ba, bai kwashi ganimar dukiyarsu ba. Fa in kanu kuffaran laqad halla sabihum, in ko kafirai ne ai ya yaƙa, ai to ya halatta in kai yaƙi kafirai ka kama kamammun yaƙin su. Wa in kanu mu'minina, in ko mu'minai na ba kafirai ba ne, to ma halla sabihum wala qitaluhum. To ai shi aliyasan sabihum kamammun yaƙin su ma halla ba su halatta a kama su ba, to ba su ɗaya ba ne, wala qitaluhum, haka ma yaƙin musulmi bai halatta. Da haka in ma dai jama'an Mu'awiya musulmi ne ya yaƙa, to mai yaƙin musulmi kuma kafiri ne. In ko kafire ne ya yaƙa, to me yasa da ya yaƙe su bai kame kamammin yaƙin su ya maishe su bayi ba? Abinda suka so a kama sahabi wani a ce ya zambawa, a kama sahabi wani a ce ya zambawa, a kama sahabi, tunda sahabbai ne ke bayan Mu'awiya, a yi ta kama sahabba annabi ana maishe su bayi. Shi kuma Ali ya duba ina zai yi in kama sahabba annabi in maishe su bayi. Abdullahi dan Abbas ya ce na biyu kenan. Ya ce na uku ha, na uku suka ce kuma da aka zo wajen rubuta sulhu, ya rubuta ma kai ne amirul mu'minin, aka ce a ya ɗebe suna amirul mu'minin sai an gama sulhu. In sulhu ya tabbatar da cewa shine amirul mu'minin a ci gaba da sa mai, in sulhu ya tabbatar da ba amirul mu'minin ba ne a ɗebe mai. Ali yadda an ka goge amirul mu'minin ɗin nan, suka ce in ko ba amirul mu'minin ba ne fa huwa amirul kafirina. Abdullahi da Abbas ya ce uku, ya ce to kuna da ƙari? Sun ce sun yi haka nan. Ya ce to zan ba ku amsa. Ya ce na farko kun ce ya sa mazaizai biyu su yi hukunci cikin sha'anin al'umma, alhali Allah shi ke hukunci cikin sha'anin al'umma. Shin ƙur'ani za a ɗauko a aji a ce ƙur'ani yi hukunci? Ba mutane ne za a sa su yi hukunci da ƙur'ani ba? Ya ce to ai waɗannan mutanen da an ka sa biyu masana ƙur'ani ne, za su je su zauna ne su diba mi ƙur'ani ya ce sai su yi hukunci da shi. Ya ce kuma Allah Maɗaukakin sarki cikin ƙur'ani akwai inda ya kori a sa mazaizai su yi hukunci. Ya ce wajen farauta ga ma'aikacin aiki a hajji, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu saida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم، فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره، عفى الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu saida, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku kashe abin farauta, wa antum hurumun, alhali kuna masu harama ta aiki hajji. Da mutum ya sa harami na aiki hajji to yin farauta ya haramta gare shi, bai halatta ga ma'aikacin aiki hajji ya yi farauta. An gane? To amma wa man qatalahu muta'ammidan, wanda duk shedan ya ɗiba da gangan ya je kashe abin farauta, ba mamaki ya kama zomo ya harbe, ko kama jakin daji, ko kama barewa ya harbe. An gane? To fa jaza'un mislu ma qatala minan na'am, To abin da a sakamako ne shine ya biya dabbar nan da ya kashe ta farauta, ya samu kwatankwacinta daga dabbobi na ni'ima. In ya kashe barewa, sai diba wacce ce daidai da barewa, zai biya akuya ko? In ya kashe misali jakin daji irin alfadarin nan ƙato, sai ya diba kamar shanuwa ko? Sai ba da wata saniya, ita ce matsayinta. Hakan nan duk dabbar da ya kashe, sai ya diba wadda a kwatankwacinta daidai cikin dabbobin gida na ni'ima, sai ya bayar da wannan dabba ta kasance makin waccan wadda ya kashe. Dole sai ya biya wannan dabbar, kuma zai biya ta ne ba da kuɗi ba, da wata dabba. To in ka kashe barewa, ka kashe katuwar barewa, sai ka samu wata 'yan makwarar akuya 'yan ƙarama ka miƙa, ya yi daidai? Ko ka kashe ƙatoton jakin daji, sai ka samu wata 'yar shanuwa ka bayar, ya yi daidai? Ko wata dabba wadda take girma rago haka, amma sai ka samu ɗan rago ɗan ƙarami sai ka bayar makinta, ya yi daidai? To in ka tashi biyan wannan dabbar, sai a ɗauko wadda ka kashe a aji, sai a ɗauko wadda kake so ka yi amfani da ita ka biya waccan da ka kashe. An gane? Allah ya ce ya hakun bihi zawa adalin minkum. To za a samu abuta adalci daga cikinku, sai su zo su duba, sai su ce iyi, to gaskiya wane wannan barewar da ka kashe ta fi wannan akuyar girma, ka je ka hurhura wannan akuyar. Su za su yi hukunci, in ta yi sai su ce ta yi, ito ya yi. To shi kenan, sai ka yi amfani da ita, sai ka je ka fanshi wa wadda ka kashe ɗin nan. Ta wannan hanyar ka ce to aikin hajjinka, saboda ka aikata abin da an ka haramta maka. Ina fatar an fahimci wannan. To kaga an sa wasu masu hukunci su zo su yi hukunci. Me yasa ba a kawo Qur'ani an ka ce Qur'ani diba muna in akuyan nan da barewan nan ta yi ba, sai Qur'ani ya buɗe baki ya yi magana? Cewa aka yi a kawo masu hukunci. Abdullahi dan Abbas ya ce an shirkun billahi ta'ala, ina gama ku da Allah Maɗaukakin sarki, a hukumin rijali fi arnabin wa nahawiha min as-saidi abdalu am hukumuhum fi dima'ihim wa salahi zati bainihim. Yace ina gama ku da Allah, shin dan zomon da mutum ya tafi ya kashe wajen aikin hajji yana mai harami, ya farauta wannan zomo ya kashe, shin hukunci ne ya fi daraja koko hukuncin tsare jinin mutane? Nan fa zomo ne ake son a tsare jini ne, a hana a kashe shi, an ga ce mutum biyu a same su su zo su zauna su yi hukunci. To ina ga mutane da ake son a tsare jinansu? Wa min babi aula. In Qur'ani zai iya sa mutane su yi hukunci wajen kare jinin zomo, ina ga wajen kare jinin al'umman musulmi? Ya ce haka ma tsakanin mace da namiji in sun samu saɓani, wa in khiftum shiqaqa bainihima.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, in kun ji tsoron rabuwa tsakanin mata da miji, to fa ba su hakaman min ahlihi, shi mijin ku turo wani mai hukunci daga cikin iyali ne, daga cikin dangi ne, wa hakaman min ahliha, ita ma cikin dangin ta ku turo wani mai hukunci. Sai su haɗu, sai su zauna, sai a ba su mandate ya za a yi auren nan ya gyaru. Sai su zauna, daga ƙarshe sai su fito, to gaskiya kan wane cikin abin da mun kai hukunci a kai bayan mun saurare ku, mun gano cewa ka ji tsoron Allah, ka riƙa ba ta abincin da ya ishe ta, kuma ka riƙa ba ta abin da za ta ɗan yi lalura da shi na 'yan kuɗi. Sa'an nan kuma ta ce kullum baka dawa sai ƙarfe 1 na dare, kuma da an yi asuba ka fita. To ka canza wannan hali, ita ma ka bata wani lokaci wanda za ka zauna ka yi fira da ita, ka ɗibe mata kewa. Ke kuma wanci an ce in yayi dare bai dawo ba, rufe gida ke kai, ya zo ya ta ƙwanƙwasa har gari ya waye.
Malam Muhammad Tofa bai cancanci haka ba. Ki kiyaye, bai cancanci ki mishi haka ba. Ki bar shi ya shigo cikin gida ya kwanci ki mana. In ya so in safiya ta waye sai ki kawo ƙara, ki ci ga abin da ya miki. An fahimci wannan? Sa'an nan na biyu, in ya kawo cefane kuma kwancin ki kika ki ce ba ki dafawa. Kan kika ciyo, kafa kika ciyo, gobe cikin kika ciyo. Ki bashi da cefane na ya lalace. To gaskiya ki ji tsoron Allah ki gyara. Kaga yan uwa kowane gefe sun kawo mutum ɗaya, an zauna a yi sulhu ko? To shine Ali ya kawo mutum ɗaya, Muawiya ya kawo mutum ɗaya a yi sulhu. Idan musulunci zai ce namiji ya kawo mutum ɗaya cikin danginsa, ita ko mace ta kawo mutum ɗaya cikin nata dangin don a zauna a yi sulhu a tsara aure, to ina ga kai kawo naka ni kawo nawa don a tsare jinnan al'ummar musulmi. Min babu aula. Abdullahi da Abbas ce kun ji nabi ya ce wannan ya wadatar da ku, sun ga ce gaskiya sun gamsu. Yace akharajtu min hazihi, na fita daga wannan, qalu na'am. Na biyu ya ce to kun ce ya kama kamummun yaƙi amma kuma ya sake su, bai riƙe su ya kasance mai shi su bayi ba, ko bai ta kwashe dukiyarsu ya mai shi ta ganima ba. Shin ya faɗa muku musulmi na yaka yaƙi ko kafirai? In kafirai na yaka yaƙi, don mi zai sakin su bai kama su matsayin bayi ba, kuma ya kama dukiyarsu matsayin ganima ba? In ko musulmi na yaka yaƙi, to don mi zai yaƙi musulmi? Don haka in dai musulmi yaka yaƙi ya zama kahiri. In kahiri yaka yaƙi, to ƙur'ani ya ce ya riƙi kamammun yaƙi kuma ya riƙi ganima, amma kuma ya ce bai riƙo. Don haka ya ƙaryata ƙur'ani, ya kafurta. Don haka ta ko'ina ya kafurta. Ya ce haka kuka ce? Suka ce. Ya ce to kun san daga cikin kamammun yaƙin da zai kama in ya gama wannan yaƙin akwai Ummul mu'minin Aisha, gazatu Jamal. Yanzu in yadda ya kama Ummul mu'minin Aisha an ka baka ita, cikin kuwa ne zai iya riƙon matan manzon Allah ta zama boya te? Ya halatta ka sadu da boyarka. Don haka wane ne zai kama matan manzon Allah mai shi ta boya yana saduwa da ita? In ka sadu da matan manzon Allah, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, ka halatta saduwa da uwarka kenan. Yinin kiyama za ka haɗu da annabi a ce ga nan kai na kan mai da mata te boya. Sun ka ishu. Ya ce to na gama da wannan, sun ka ce lallai mun gamsu. Ya ce na uku kuma kunci ya goge suna ne amirul mu'minina. Ya ce to annabi ya goge suna ne rasulullahi lokacin sulhun Hudaybiya da ya rubuta wannan shine haza ma salaha alaihi muhammadun rasulullah Suhail ibn Salihin. Wannan shine abin da manzon Allah ya yi sulhu da shi da Suhail dan Salih. Suhail bin Salih shine wakilin mutanen Makka. Sai Suhailu ya ce ina in mun san kai manzon Allah ne muna yaƙin ka, sai an goge Rasulullahi, Muhammad bin Abdullahi za ka sa. Annabi ya ce a goge Rasulullahi. Shin don an goge Rasulullahi ya zama rasulun shaidan kenan? Dan ya an goge amirul mu'minina yana zama amirul kufur kenan? Ai ya daidai da annabi. Kuma annabi ma Ali ya ce ma goge Rasulullahi. Kuma yanzu Ali ne wannan matsalar ta sama. Nan take kusan rabinsu sun ka girgiza kai sun ka ce wallahi ka ba mu hujja, mun gamsu da hujja ka, don haka yanzu mun aje wannan addinin namu ba daidai muke ba. Sun ka dawo cikin jama'ar Ali sun ka tuba. Sai aka bar 'yan kalilan. 'Yan kalilan ɗin nan suka zauna ba su iya wata sana'a, ba su iya komi, sun ce kowa ya zama kafiri. Sai sun ka zama qutta'u tariq, fashi suke da makami, su tsallaka wanga ƙauye su ƙwace dukiyarsu, su tara waɗannan kan hanya. Wata ran ma wani mutum yana gona yana noma, Mata ce ta ɗauki abinci ta kai mai gona, tana da tsohon ciki, suka kama wannan mutumin suka yanka shi cikin gona, suka kama matar suka kashe ta, suka buɗe cikinta, suka fitar da ɗanɗan, suka ce to shi ma ɗanɗan ai ɗanɗan kafirai kafiri ne, shi ma suka gilma suka yanki. Kuma to a lokacin nan su ne ke da al'adar su kama mutum su cire kai ne, ko babu ruwansu, musulmi ma kafiri ne. Kuma Yahudawa suna ta ba su ƙarfin gwiwa, Yahudawa suna ta ƙarfafa su, suna ta ba su ƙwarin gwiwa, suna amfani da su kowane zamani wajen su ga cewa sun yaƙi addinin Allah. Ali ya aika musu wani ya je ya yi magana da su, ya je ya yi mai security nasu, shi ma suka kama suka yanka, yanka rago suka cire kai. Al'adar su kenan. Wanda musulmi ba su irin wannan kisan, su kama mutum su kama ciran kai sai sun cire kai gaba ɗaya. Musulmi ba su irin haka. To amma su ga su sun cire kai suke yi. Ai yanzu ga fili yake, kowa ya san irin mutanen da ke aikata haka ko? Su yi fashi da makami, su kwashi dukiyar mutane, sun ce dukiyar ku ganima ce, ko musulmi in bai shigo cikinsu ba ya zama kafiri. Sannan suka haramta zama cikin gari, suka koma cikin daji, sai dai a koma cikin dazuzzuka a zauna, a shigo cikin gari a kawo hari, a yi harin kuna bakin wake, sa'an nan a sulale a gudu a koma daji. Haka suke rayuwa. To haka suke. Daga ƙarshe dai Ali bin Abi Talib ya ce to gashi sulhun da aka shirya da Muawiya kuma abin an kasa cimma natija. An ɗauko magana nan a ce waɗannan ɓangare su ce ba su yadda ba, a ɗauko ce bari in je in yaƙe su ga baki ɗaya. Ya shirya rundunar soja 14,000, har ya kama hanya ya je ya yaƙe su. An fara tafiya, sai aka ce ma Ali to ai kada a yi abin nan da Hausa ke ce ma ruhin ɗuwa 'yan bori. Ka fita ka bar gida, ka yi wata ƙasa wajen yaƙi, ka bar miyagu kusa ga iyalinka, ko da za ku dawo sun yanka muku iyali. Ko musamman a wannan lokacin yawo suke, sun ji an ci Ali ya fita, da sun gamu da kai sai su tambaye ka ya sha'anin Ali. In ka ce Ali sahabi annabi ne, surukin manzon Allah ne, kaza, kai yabi Ali, sai su kama su yanka. In sun tambaye ka ya sha'anin Muawiya, kai yabi Muawiya, su kama su yanka. Sai Ali ya ce to labudda a dawo a fara gamawa da na gida. A darrul aduwi man bidare ka sakinun, mafi cutawar maki shine wanda yake kusa gare ka cikin gidanka. Da haka mu dawo mu kashe waɗannan tukun kamin mu je mu yaƙi Muawiya. Don haka Ali ya shirya waɗannan sojojin su 14,000 suka fuskanci waɗannan mutanen a wani guri da ake kira Nahrawan. Don shi ne wannan yaƙin aka kira ne Gazwatu Nahrawan ko ma'arikatu Nahrawan. Don haka yaƙi ne wanda an kai tsakanin Ali da Khawarijawa. Kun ga an yi Ali da su Aisha Gazwatul Jamal ko? An yi Ali da su Muawiya Gazwatul Siffin. Sannan ga Ali da Khawarij Gazwatu Nahrawan. Kada ya bashe ka Gazwatu Naharid Dami. Gazwatu Naharid Dami wannan shi musulmi sun yi wani yaƙi ne duk dai a wuraren Iraki suka yi shi ƙarƙashin Khalid ibn Walid, inda aka zubar da jini mai yawa, inda Khalid ya gudi waibuwa musulmi suna ba su kai 7,000 ba, amma sun yaƙi kafiri ya kai 40,000, ko musulmi suka samu nasara akan waɗancan kafiran. Haka mai shi yaƙin tafkin jini, an zubar da jini matuƙa, har jini ya gudana a wannan yaƙin. To wannan gazatu Nahrawan, Ali ya yaƙi Khawarij ne. Aka gwabza yaƙi. Lokacin da za a fara yaƙin, shugabansu Abdullahi bin Wahab a Rasibi ya ce musu, kai, ku fito mu yaƙi cike hanyar Allah, in an kashe mu mun yi shahada. Suka kama hanya suka ce yaƙi za su je su yi. Abin tsoro, Ali yana tare da sojojin 14,000, su ko ba su wuce su 4,000 ba. Wasu malamai suka ce a su 2,800 ma sun ka rage.
To amma su 4,000 ne. Gabanin a fara yaƙi Ali ya yi wa'azi, 2,200 suka tuba. Aka bar 2,800. Dubun ga 2,800 suka kangare, aka yi yaƙi da su, aka kashe 2,400 cikinsu. Bayan an kashe mutum 2,400 cikinsu, 400 suka ji rauni. Cikinsu babu wanda ya ƙare lafiya. Cikin rundunar Ali kuma aka kashe mutum biyu. Da ƙarshe an gama da su. To yan 400 ɗin nan da suka ji rauni da suka koma gida, su ne suka sake regrouping, suka sake bulluwa kuma suka ce ba su yarda da Ali ba, ba su yarda da Muawiya ba, kuma suna nan akan bakarsu. To bayan an kammala yaƙin ma, Ali ya yi wani bincike wajen yaƙin, abin da ke nuna mishi cewa shi mai gaskiya ne. Wani mutum da annabi ya faɗi, wanda idan ka duba bai da hannu nan, wannan hannun nashi bai da damci nan, daga wannan damcin sai Allah ya kafa hannu nan, yana nan cikin yaƙin bai da wannan. Sannan ƙunjin shi yana da kan nono irin na mata, ƙundashi tana da kan nono irin na mata, sannan kuma tana da gashi. Ali ya yi bincike ya ga wannan mutumin, wanda ya Allah ya so gobe za mu yi da sa kammalawa saboda lokaci. Za mu ji yadda Ali ya gano shi, za mu ji abubuwan da suka faru, sa'annan mu ji irin firak-firak da suka fita daga wannan gurin. To daga wannan lokacin musulunci bai sake zama lafiya ba. Har yau da muke magana musulunci bai sake zama lafiya ba. Ko musulunci ya ci gaba da kasuwa zuwa kashi-kashi. Kuma duk lokacin da Iblis ke son ya zo da barna cikin musulunci, to zai tadda yara ƙanana, sufaha'ul ahlami, annabi ya ce ko masu wawan hankali, marasa isasshen wayo da hankali, su tashi suna ganin cewa magabatansu su Imamu Malik ba su iya komi ba, su Imamu Shafi'i ba su iya komi ba, magabatansu ba su san musulunci ba, magabatansu ba su tsoron Allah, suke tsoron Allah. Mai tsoron Allah nan na yau kuma, wanda duk kabbar maɗiyarka ka je za ka ɗan je aiki hajji ka dawo, in ka dawo za ka ga akasi. Wanda ka bar ma dukiyarka ka je wajen aiki hajji, in ka dawo za ka cimma akasi. In yayi magana ya yi ƙarya, in ka ba shi amana ya ci, in yayi alƙawali ya saba. Babu barna wadda bai iya aikatawa. Wani ma shaye-shaye yake yi, ba dai Imamu Malik ɗin nan ba, kaza kaza, tafiya yake na tangadi yana haɗin ba dai Imamu Malik ba, ai wallahi sai mun bubbuge Imamu Bukhari nan. Ya je suna faɗi, tafiya yake na tangadi ya sha maye, amma wa Imamu Bukhari ke gabake shi. Ya fara aje kodin tukun. To haka al'amari yake. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.